Mas'ala na 87, wa ma dalilul imani bir rusuli? Menene hujjoji, menene dalilai akan wajibcin imani da manzanni? Ai in kun lura, mun ɗauko matakin farko tun daga kalmar shahada, aka gaya mana ma'anarsa da abin da ya kunsa. Muka zo tun daga la ilaha illallah, aka zo Muhammadu Rasulullah, aka zo sallah, ko ba ne, aka zo zakka. Yanzu gashi an yi alƙur'ani, yanzu gashi ana magana dangane da abin da ya shafi manzanni. To daga cikin rukunnan imani sai ka yarda da manzannin Allah duka. Ko? To me ma'anar, menene wa dalili akan ba za ka zan musulman gaske ba sai ka yi imani da manzanni duka? Mala ya ce adillatuhu kathira, dalilai adillatuhu kathira, dalilansa suna da yawa, min alkitabi wa sunna, cikin alqur'ani da hadisi. Min hada, daga cikin dalilan, qauluhu ta'ala, fadan Allah ta'ala: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم. أزوا كركي الله تعالى يتي إن الذين يكفرون بالله، lalle waɗanda suke kafircewa Allah, wa rusulihi, suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, kuma suna son su bambance, su raba tsakanin Allah da manzanninsa. Menene raba tsakanin Allah da manzanni? Wa yaquluna, suna cewa, nu'minu bi ba'din, man yi imani da wasu cikin manzanni, wa nakfuru bi ba'din, min kafirce mu wasu, ba mu yadda da su ba. Ina fata mun gani. Kamar yadda Yahudu ko suka kafirce wa Annabi Isa, suka imani da Annabi Musa ko? Nasara suka ba su yadda da Isa, ba su yadda da Musa ba, sun yadda da Isa. Mu addinin Musulunci sai Allah ta'ala ce mana kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa ko azwa garki. Wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Suna son su riki wata tafarki ta daban tsakanin wannan. Allah ta'ala ce ulaika humul kafiruna haka, waɗannan su ne kafirai tabbas, su ne kafirai na ainihi. Watan dalil kafirina azaban muhina. Allah ya ce mun tattala azaba na walakanci ga kafirai, Allah ya kare. Menene yasa suka zan kafirai? Daga cikin a wannan ayan an nuna mana cikin dalilan da yasa suka zan kafirai, faɗin su nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Sun yarda da wasu sashi na annabawa, sun kuma kafirce ma wasu sashi. Wannan shine ya kafirta su. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya ce amma wallazina amanu billah, waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su raba tsakanin ɗaya daga cikinsu wajen imani. At-tafriq a nan bambancewa ko rabewa, wato ba su irin na waɗancan mutanen ba da suka ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. A'a, ba su bambancewa, sun yi imani da kowanne. Allah ya ce ula'ika, kaga irin waɗannan, sawfa yu'tihim ujurahum, da sannan Allah ta'ala zai ba su ladansu. Menene dalili? Saboda ba su bambance, ba su rabe tsakanin abin da Allah ta'ala ya haɗe su ba. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amantu billahi wa rusulihi, ni kam na yi imani da Allah da manzannin Allah. Wadaka wajibi ma'anan imani ko dalili akan wajabcin imani da Allah da manzanni duka, kaga imani da Allah shi kaɗai, sannan imani da manzanni gaba ɗaya. Ina fata mun gani. Dalili akan haka shine wancan aya da kuma wannan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sauran dalilai. Tambaya na 88, To ma ma'anar imanu bir rusul? To meye ma'anar imani da manzanni? Da kace na yi imani da manzanni, to meye ma'anar? Malai ce huwa tasdiqul jazim, shine gazgatawa wanda yake tabbatacce a cikin zuci, bi anna Allah ta'ala, ka yarda ka ƙudurta cewa Allah ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasulan, ya aika wa kowace al'umma da manzo, rasulan ɗin nan kuma minhu, daga cikinsu, ‘ya'yan Adamu irinsu. Da aka aike su wajensu, me za su yi musu? Ya da'uhum ila ibadatillah, su kira su zuwa ga bautan Allah wahdahu shi kadai, wal kufru bima yu'badu min dunihi, su kuma kafircewa duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Wannan ita ce saƙon da Allah ta'ala ya aiko manzanni. Wa anna jami'ahu, ka ƙudurta kuma ka sakankance tabbas cewa annabawan duka sadiquna, masu gaskiya ne, musaddaquna, kuma abe baɗan ko waɗanda suka cancanci a gaskata su ne. Baruna, dukkanin annabawan Allah masu da'a ne, rashiduna, kuma shiryayyu ne, kiramun, masu daraja ne, barara, masu da'a ne, atqiya, masu takawa ne, umana, kuma amintattu ne, hudatun, shiryayyu ne, muhtaduna, kuma masu ƙoƙarin shiryatarwa ne. Sai ka yadda da wannan. Wabil barahin zahira wal ayatil bahira, kuma sun zo da hujjoji bayyanannu da ayoyi wanda suke ƙarara, min rabbihim, daga ubangijinsu, mu'ayyaduna, da wannan ayoyin aka karfafe su. Kun gane ko? Wato sai idan wa bil barahin zahira wal ayatil bahira min rabbihim mu'ayyaduna, Allah ta'ala ya karfafe su ko an karfafe su daga wajen ubangijinsu da ayoyi, hujjoji da hujjoji bayyana. Wa annahu, kuma dole ne ka yarda cewa su annabawa ballagu jami'a ma usmar sallallahu bihi, sun isar da duk abin da Allah ta'ala ya aiko da shi. Lam yaktumu, ba su koye komai ba, wa lam yughayyiru, ba su canza komai ba, wa lam yazidu fihi, ba su ƙara komai ba a cikinsa, min indi anfusihim, daga karan kansu, harfan, ko da harafi ɗaya ba su ƙara, wa lam yanqusu, ko ba su rage ko da harafi ɗaya ba. Da fata mun gani a yanda aka aiko su baki da baki, hakan nan suka isa. Allah ta'ala ce fa hal ala rasuli illa al bala, fa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Fa hal ala rusul, ay ma ala rusul, ai ba wani abu, babu wani aiki da aka ɗaura wa annabawa ko manzanni sai su isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko su da shi ƙarara, kuma sun yi. Wa annahum, kuma su annabawa, kulluhum, dukkaninsu, kanu alal haqqil mubin, sun kasance suna kan gaskiya ne bayyananne ƙarara, babu kota ba. Saboda haka ma'anar imani da Allah ta ma'anar imani da mala'iku shine ka kudurta wannan, kuma ka yadda wa anna Allah attakhadha Ibrahima khalila, kuma ka yadda har birnin zuciyarka cewa Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim ya zamba daɗi, ya san masoyi, ya zan masoyi. Kalmar alkhulla wato ɗaya ne daga cikin matakai na soyayya guda 10, wanda ya ɗaran kalmar almahabba. To Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim ya zama khalil, badaɗi. Wattakhadha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khalila, kuma ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zama khalil, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya riƙe ni khalil kamar takhadha Ibrahim khalila. Ne ma kamar yadda Allah ta'ala ya riƙe Ibrahim badaɗai, haka nan ni ma Allah ta'ala ya riƙe. Wa kallama Allah Musa, ko wa kallama Musa takliman, kuma Allah ta'ala ya zance da Annabi Musa zance. Wa rafa Idrisa makanan aliyan, kuma ya ɗaukaka Ibrahim ya kai shi ga wani matsayi wanda yake maɗaukaki. Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, Kuma ai Annabi Isa bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Wa kalimatuhu, sannan Isa kalma ne na Allah, bi ma'ana an samar da shi a ƙarƙashin kalmar Ubangiji, wanda wannan kalmar alqaha, kalmar Allah ce Allah ta'ala jefa ta ila Maryam, zuwa ga Maryam, wa ruhun, kuma shi Isa ruhi ne na musamman minhu, daga Allah. Na ba da magana. Wato a nan malamai suka ce dangane da kalimar da akan ce Annabi Musa, Annabi Isa, wato kalimatullahi, ba wai ana nufin Isa ne kalman Allah ba. Kalmar Allah shi ne kalmar kun. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Allah ya ce misalin Isa a wajen Allah ai kamar misalin Adamu. Khalaqahu min turabin, ya halicci Annabi Adama daga turbaya, sai ya ce masun maƙalahu, sai ya ce da shi kun, zamo Adam, sai ya zamo Adam. Hakan nan Allah ta'ala ce Isa zamo Isa, sai ya zamo. Da ba da wannan. Ba daga idan an ce Annabi Isa kalimatullahi, ba ana nufin wai shine kalmar Allah. Abinda ake nufi, Allah ta'ala ya samar da shi ta hanyar amfani da kalmar kun, fakana Isa. Na faɗa mana da ya ce kuma wa ruhun minhu, ruhi ne daga gare shi. Min ɗin nan ba wai ana nufin shi wani ɓangare ne na ruhin Allah ba. A idafata tashrifi, rayukan mu duka wa ya sa mana don rayukan waye? Amma ba a ce maka ruhun lahi, sai ana ce wa Isa. Ina ba da mun gani, saboda yanda ka zo daban, yanda Isa ya zo daban, yanda aka samar da kai daban, yanda aka samar da Isa daban. Jinsin halitta ai nau'i huɗu ne ai Allah ta'ala ya yi. Akwai wanda Allah ta'ala da ya kaddara halittar shi sai aka samar da shi ba uwa ba uba. Nau'i na biyu, akwai wanda da aka samar da shi sai aka samar da shi ga uwa ba uba. Akwai nau'i na uku wanda aka samar da shi sai aka samar da shi
ga uba ba uwa.
Ga uba ba uwa. Sannan sai kuma ni da kai da mu, ko ba ga ne ba, ga uwa ga uba. Na farko kowa ya gane waye aka samar da shi ba uwa ba uwa. Kenan har idan akwai abun mamaki a cikin halitta, to ba Isa ya kamata a yi mamakinsa ba, Adam ya kamata a yi mamakinsa. Shi yasa ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Sannan halitta na biyu sai aka samar da mutum da uba ba uwa, kamar wa? Kamar Hawa, ko ba ba ne? Daga Adamu ko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha wa batha minhuma. Allah ta'ala ya halicci Hawwa daga ƙashin haƙarƙari na sama na hagu na Annabi Adam, ko aka samar da Hawwa. Li'annaha kharajat min hayyin, shi za ka kira ta Hawwa. Ne ba da magana. Sannan sai aka samu halitta na uku, wanda shi kuma da ta zo sai ta zo ga uwar babu uba, kamar Maryam alaihi salam. Ita ma ita ne kamar yadda Adamu shi kaɗai bai da na biyu wanda ya zo duniya da ko haka nan shi ita ma Hawwa'u, ko ba haka ba, ita kaɗai ce. Haka nan Maryamu ma ita kaɗai ce. Isa kai, Isa shi ma shi kaɗai ne. Abuwan na ce Maryam ko? To Isa. Shi yasa aka tambaye wani malami, shin Ya halasta mace ta aure aljani?
Tana ganin shi?
Gane ko? Kuma in an daura, in ya halasta akwai auren?
Jinsi ɗaya ne ma.
Ya ce to, hakan dai yana da wuya. Ya ce kuma ni ba zan ce ya halasta ba.
Jinsi ba ɗaya ba.
Domin idan ka ce ya halasta, ana nan wata rana sai ta zo da ɗa. Ko? Wata sai ta zo da ɗa. Ko ba haka ba ne ba? Aka ce ya aka yi haka, sai ta ce tana aure da baburi. Misali.
Ko Malam Alhaji.
Ko? Ta aure Malam Alhaji ne. Allah ya kyauta. To jinsi na huɗu kuma shine mu ‘yan Adam, ga uwa, ga uba. Saboda haka maganar Isa alaihi salam da Allah ta'ala ya kishi, duk da kaga an ce mashi kalimatuhu, kalimatullah, ba wai ana nufin shi Isan ne kalmar Allah ba. Ina ba da magani. A an samar da shi ne da kalmar Allah. Wace kalmar ne? Kalmar kun fayakun. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce, wa anna Allah faddala ba'dahum ala ba'd. Kuma Allah ta'ala a annabawan ma ya fifita sashin su akan sashi. Yace tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum daraja. Allah ta'ala ce waɗannan annabawa mun fifita sashin su akan sashi. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuma wa rafa'a ba'dahum, Allah ta'ala ya ɗaukaka sashin su da ƙarin darajoji akan sauran. Na ba da magana. Saboda annabawa ba wai suna daidai wa daida ne kamar buroshi ba. Ina ba da magana. A'a, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Cikin annabawan akwai ulul azmi. A cikin ulul azmin akwai Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku fifita ni akan Musa ko Isa. Ko? Kar ku ce na fi Musa. Abinda Annabi yake nufi shine kada ku fifita shi irin fifikon da manufarku shine ƙanƙanta Musa. Na ba da magana. Kamar yadda aka rinka samun sayan magana tsakanin Yahudu da Nasara. Yahudu suna cewa suna gwaba ma Nasara annabinmu ya fi naku, don namu ya zo kafin naku. Nasara su ce annabinmu ya fi naku, yana warkar da makafi, yana rayar da matattu. Gaska dinga wannan sayan, to mu addinin musulunci ba a haka. Na ba da magana. Saboda haka da Annabi ya ce kar ku fifita ni akan Musa, ko akwai kar ku ce ana khairun min Yunus bin Matta, ko? Eh, kar ku ce ni na fi Yunus bin Matta. Abinda Annabi yake nufi a duk irin waɗannan nasoshi shine kar a ƙanƙanta, a naƙasa darajar annabawa don ana son shi a bashi daraja. Na ba da magana. Eh. Amma ba da wannan manufar ba, babu ko shakka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Yace ana sayyid walad bin Adam bila fahari. Annabi ya ce ni ne shugaban duk wani ɗan Adam, ba kuma takama ko alfahari nake ba. Wannan tahaddus ne bin ni'ima. In Allah ya maka ni'ima ka faɗa, wannan yana wajabtar da, yana lizimtar da shukur, godewa, godiya kai. Mun gane? Allah ya taimake mu. Sai malam yake cewa a warafa ba za darajatin, haka ne?